Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da safiyar Laraba 19 ga watan Safar na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 13 ga wata na Agusta shekarar 2025 miladiya. Barkanku kuma da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Ina Kwana daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Shirin da yake kawo muku sharhin kanin jaridu da rahotanni na musamman tare da kawo muku nishaɗi a waɗansu lokuta. Kar ku manta, wannan shiri yanzu haka za ku iya sauraron su kwaye, za ku iya kallon sa kai tsaye ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, X, duk @MuhasaTVR. Kamar ko da yaushe akwai abokin gabatar da wannan shiri, Baba Hukuma. Baba Hukuma, ina kwana?
A shirin Ina Kwana an
A shirin Ina Kwana an tashi lafiya a karo na biyu kam.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci da shigowa wannan shiri namu da jimirin sauraron mu a shirin Ina Kwana na wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu ne ko.
Ai na daina cewa sa'a tunda na faɗa ba na faɗa daidai, shi sa nake cewa na yi Duk ɗaya ne ba, gaskiya ne.
da sa'a da samu ai duk ɗaya ne. Masha Allah.
Ya damuna, ya ruwa?
Alhamdulillah, kwana biyu dai an ɗan tsahirta ruwan kaɗan.
Gaskiya Gaskiya ne.
kam. Kin san dama haka damuna take. Idan aka yi ruwa aka yi ruwa, sai kuma a ɗan tsahirta ruwan.
Haka ne.
Saboda yawancin abubuwan da muke shukawa suna buƙatar irin wannan tsahirtawa. Gero ne yanzu kadamin sai yake kai. Yake ƙoƙarin yake murɗawa ya fidda kai, wani guma ya fidda kan yana ƙoƙarin yin ƙwaya. To idan aka ci gaba da danna masa ruwa, Hajiya Binta, Sai lalace.
sai ya ƙasa. To ai ku ne manoma, ku ne kuka sani, mu sai dai mu gani ko kuma a kawo mana.
Kuna cikin birni sai da a kawo muku ci.
Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin ya Allah.
To Baba Hukuma, a 'yan kwanakin bayan nan, ko ce a ranar Litinin ma da ta gabata, da a nan muka yi tattauna tare da Baba Halliru. Kasan ana ta raɗaɗin shugaban ƙasa ba shi da lafiya, ya yi kwanaki 5 zuwa 6 bai fito bainar jama'a ba. Da haka ake ganin cewa kamar rashin lafiya ne ya kwantar da shi, bai samu ya fito ba. To amma gwamnan jihar Anambra, Farfesa Charles Soludo, ya ce ranar Litinin din ya kai wa shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ziyara, saɓanin yadda ake ta raɗin shugaban na nan cikin ƙoshin lafiya kuma babu abin da ke damunsa. To amma me isa?
Wato abin da ke akwai, Hajiya, ni a fahimta ta, abu biyu yake faruwa. Na farko, ina mamaki me yasa jami'an gwamnati ko gwamnati take ɓoye rashin lafiyar shugaban ƙasa?
Shugabanni ma banda shi.
Da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa ministoci.
Haka ne.
Mutanen nan mu muka zaɓe su. Idan har ni zan yi rashin lafiya, Hajiya Binta za ki yi rashin lafiya, ɗaiɗaikun jama'a za su je asibiti su kwanta rashin lafiya. To shugaban ƙasa waye shi da ba zai rashin lafiya ba?
Gaskiya.
Ɗan adam ne shi. Kuma jini ne a jikinsa, kuma babu wanda ya fi ƙarfin ya rashin lafiya. Amma maganar ɓoye-ɓoye ba daidai ba ne.
Bata taso ba ma duka.
Ƙasashen waje, musamman ƙasashen da suka ci gaba ɗin nan, da zarar shugaban ƙasa ya samu matsala za a sanar.
Sosai.
Ga halin da ke ciki, ga abin da ke faruwa. In baki manta ba, irin wannan abubuwan suka ringa faruwa a zamanin marigayi Muhammadu Buhari, zamanin marigayi Yar'adua.
Yar'adua.
Haka aka yi ta ɓoye-ɓoye, aka yi ta ɓoye-ɓoye, a ƙarshe har ta Allah ta kasance.
Gaskiya.
To ba daidai ba ne.
Kuma ita ɗin dai ake tsoro.
Ita ake tsoro.
Gaskiya.
Kuma dole ne sai an mutum. Ko kana mulkin ko baka mulkin, ko kana so ko baka so, dole sai an mutu.
Gaskiya.
Amma abin da ke faruwa shine wanda aka ce jama'a sun zaɓe shi, to ya zama kayan al'umma.
Gaskiya ne.
Al'umma suna da haƙƙi su san me ake ciki, me yake ciki, a ina yake, me ke faruwa da shi, ya kamata a sani. Babu dalilin da za a ɓoye wa 'yan ƙasa rashin lafiyar gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa.
To ai ko ba komai ma al'umma sa ta yashi da addu'a.
Sa ta yi da addu'a.
To na san dai ba komai dai ake gudu ba saboda irin abubuwan da suka faru, yawwa, mummunar addu'a.
Ai mummunar addu'a, duk wanda yawa wani mummunar addu'a kuma kamar yadda muka faɗa, ko ana zalunta ka, ba daidai ba ne ka mummunar addu'a.
Sai ka bar mutum Gaskiya.
da Allah. Amma akwai masu addu'ar ƙarshen ta, masu addu'ar alheri ta rinjaye ta masu mummunar addu'a.
Mutum ɗaya sai ya yi addu'a kuma Allah ya amsa. Akwai bayan Allah a ɓoye wanda ba sanin sa ake ba.
Ko zuwa da yayi ya je dubo shi, muna wa shugaban ƙasa fatan alheri, Allah ya ba shi lafiya.
Ya ce yana nan lafiya, babu abin da yake samunsa. To idan hutu ne yake kuma yake so ya huta fa, akwai abubuwan da ba mamaki daga gidan ma zai iya yin aikata.
Kuma a haka ce ko mu a ma'aikata da muke aiki.
Gaskiya.
Wata zaka je asibitin likita ya ce ma ka dan huta.
Sai ka zo ka faɗa ka samu kwana 2 a gida ko kwana 1.
Kwarai da gaske.
Ka ɗan yi bacci ka huta.
To wai ai kai ka faɗa ɗin, shi kuma ɗin bai faɗa ɗin ba ƙarshen ta.
Shi bai faɗa ɗin ba. To ka gani, to Allah ya ƙara, in ba shi da lafiyar Allah ya ba shi lafiya, in kuma yana da lafiyar Allah ya kare masa lafiyarsa. Allah ya ba shi ƙoshin lafiya gaba ɗaya, Allah ya ba mu ƙoshin lafiya.
To amin ya Allah. To amin. Amin, amin. To a ci gaba da dai samun raguwar kuɗi na matatar mai ta Dangote, yanzu haka ya sake rage kusan farashin. A da da ake ba da isha akan naira 850, yanzu ya rage ya dawo naira 820 kan kowace lita, wanda sabon farashin zai fara aiki daga ranar 12 jiya kenan ga watan Agusta.
To ajiya, na sha faɗa.
Haka ne.
Matatar ɗan man Dangote alheri ci ga Najeriya. Matatar man Dangote ko ba komai za ta kawo mana, za ta kawo gasa tsakanin kamfanonin man fetur a Najeriya. Da za kuma ta kawo gasa a farashin mai na Najeriya. In kika duba tun lokacin da matatar man Dangote ta zo, duk da cewa an sami ta taɓurza, an sami kace na ce, an ja, an ja, an ja, amma a ƙarshe dai ta tabbata.
Haka ne.
Kuma ana samun sauƙi abubuwa da yawa. Da zarar ya faɗa ya sanar da rage farashi, za ki ga NNPC ita ma ta sanar da rage farashi.
Gaskiya ne.
To wannan abu haka ke tafiya, kuma wannan abin alkhairi ne. Wasu lokuta da dama muna ganin cewar wasu ba su ji daɗin abin da ke faruwa ba, amma da ɗaiɗaikun mutane ba su ji daɗi ba, Hajiya Binta, da jama'ar da tafi yawa ta ji daɗi, ai ba za a haɗa ba.
Ina, ba za a haɗa ba.
Saboda haka muna ƙoƙarin yabawa matatar mai Dangote wannan ƙoƙari da take yi, Allah Ubangiji ya ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Kuma wani ƙarin tagomashin ma, Baba Hukuma, ita kanta matatar ta sanar cewa daga ranar 15 ga wannan wata da muke ciki na Agusta za ta fara amfani da sabbin manyan motoci dubu huɗu yawwa masu amfani da iskar gas wajen rarraba mai a duk faɗin Najeriya.
Wajen dakon mai. Wato kin san wannan tsarin Dangote, su manyan dillalan mai ba sa so.
To.
So mun wasu lokuta ƙarerai ko kuma mazargin da suke, ba za mu ce ƙarerai ba, kar mu ƙaryata su gaba ɗaya.
Haka ne.
Wasu abubuwan da suke faɗa dangane da dakon mai, suna ganin cewa suna ɗora alhakin cewa ba za su rage farashin mai yayi ƙasa sosai ba, saboda suna da matsala wajen dakon man nan. Za ka ɗauko shi daga matatar mai misali, ko daga Fatakwal ko daga Lagos, ka ɗauko shi ka shi Kano, ka kai shi Damaturu, ka kai shi Maiduguri, ka kai shi Sokoto. Suna ganin cewar suna shan wahala wajen dakon man nan, saboda haka farashin sai kiga cewar suna cewa ba sa samun riba. To abin da ke ban mamaki shine ga sauƙi ya zo, Dangote ya shigo da motocin nan. In ke ga motocin nan sababbi ne kar, guda 4,000 zai fara aiki na rarraba man nan. Ko ba komai za su samu sauƙi wajen karɓar man nan.
Gaskiya kam.
Idan ya kamata a ce a haɗa kai, kuma ai ba ko ina matatar mai da Dangote wannan motocin za su kai Akwai inda dole sai an haɗa da nasu motocin.
Za su kai ba, ina. Dole sai an haɗa da na gida. Dole dole ne.
Akwai mutum ɗaya yana da motoci 500, wani yana da 300, wani 100, wani 50. To duk suna tsoron kada matatar man Dangote wannan motocin nata ya hana su samun kuɗi, ya hana su kewayawa Najeriya.
Ina. Baba Guma, Najeriya fa da faɗi.
Tana da girma da yawa.
Tana da girma.
Motoci 4,000 ma mai zasi.
Gaskiya al'ummar da yake cikin ta yana da girma, suna da girma.
Amma dai sauƙi sauƙi ne, Hajiya Binta.
Sosai.
Akalla za a samu sauƙi na tsadar man idan ka kwatanta da baya ɗin. In aka rage maka mai misali ko daga iya Lagos Dangote ya kawo maka mai ya kawo Kano, kai kuma ka karɓa ka kai Ɗanbatta ko ka kai Gezawa ko ka kai Ƙaraye ko Rogo ko Doguwa, a akalla kaga ka rage farashin man zai ragu.
Haka ne. Sosai. An rage ba kaɗan ba ma kuwa, ba kaɗan ba.
To ba ƙaramin taimako bane. Amma abin da na fuskanta, akwai gasa yanzu, akwai neman wani abu da ake kusan abin da ake yake so ya zama kamar hassada ga shi matatar man Dangote.
To fa.
Manyan dillalan nan gaskiya ba sa son wannan tsarin da ya fito da shi. Suna ganin cewar ai dan me zai zo ya mamaye kasuwar mai a Najeriya, dan me zai zo ya zamanto sai abin da ya faɗa. Ko ba haka bane?
Ba haka bane ba mana.
Sun saba shekara da shekaru, Hajiya Binta, suna cin karansu babu babbaka.
Shi yana gaskiya.
Sai yadda suka yanka, sai yadda suka dama, yadda suka dama haka za a sha.
Kuma shi yana yi ne wajen jajircewarsa ganin cewar ya tallafa wa ƙasar nan.
Wannan ita ce magana.
To, ka gani?
Kishin da yake da shi ne ya sa har ya shigo cikin harkar. Wato bana manta akwai hira da aka fara yi da shi lokacin da aka ba shi dama, aka ba shi certificate na neman ya kafa wannan matatar. Ya ce ya shigo wannan sana'a ne ba wai don ya kuɗi ba. Ya ce shi dama mai kuɗi ne, amma ya shigo wannan sana'a ne domin ya taimaka wa ƙasarsa Najeriya. Ya san zai samu kuɗi, amma kuma taimakon da zai yi yana da muhimmanci ga al'ummar Najeriya, ga harkar samar da mai a cikin gidan Najeriya. Saboda ka ni kira na ga da dillalan man nan, Hajiya Binta, don Allah su yi haƙuri. Don Allah, don Annabi, su haɗa kai da Dangote, su haɗa kai da NNPC.
Kamfanin NNPC ya haɗa su. Ita ce uwa kamfanin NNPC.
Gaskiya.
A haɗa kai a yi aiki tare, a tausaya wa al'ummar Najeriya. Hajiya Binta, kashi 80 daga cikin 100 na matsalolin man nan shi ya haifar mana da harhawar farashin kayayyakin nan.
A'a, da yawa ma.
Saboda
Shine tun da aka ce an janye tallafin mai.
Tallafin nan.
Shikenan aka shiga wannan matsi da ake ciki.
Aka shiga wannan musifa. To idan har za a samu dama da sau farashin nan zai sauka, a samu sauƙin al'amura, kayan abinci ya ɗan yayi ƙasa ko yaya ne, ai ya kamata jama'a a tausaya musu.
Sosai.
Ya kamata kamfanin man fetur da dillalan man nan sun samu kuɗi a harkar nan. Shekara da shekaru, shekara 20 baya suna harkar nan ko 30.
An samu abin da aka samu yanzu ba kaɗan ba.
Mahaukatan kuɗi, Hajiya Binta. An tara, an tara.
Gaskiya.
Ya kamata a tausaya al'ummar Najeriya.
Gaskiya.
Talakawa a tausaya musu, a yi rangwanta musu, a haɗa kai da Dangote, a haɗa kai da NNPC da dillalan mai, a san yadda za a yi a zo a tafiyar da aikin nan, motocin nan su yi aiki, a yi dakon man nan, a kashi Kano, a kai shi Kaduna, a kai shi Zaria, su kuma su karɓa daga nan su shigar da shi lunguna na Kano.
Sosai.
Yadda zai sauƙi al'umma a samu sauƙi.
Sosai.
Wato mutane suna, wato inda ana karatu, Hajiya Binta, wasu kuma suna da karatun.
A da akwai da yawa ma ba a yin amfani da shi kwata-kwata.
Amma ba abin karatun ne. Amma akwai hadisai da suke magana akan duk wanda zai gallaza wa mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, to shi ma Allah gallaza masa.
To ka gani.
To kaga ba wai Wasu suna ganin kamar shugaba ne.
Sai ka ga mutum yana ta wahala. Yana ta wahala amma kuma abin babu albarka.
Wasu na ganin kamar shugaban ƙasa ne wai. A'a, addu'ar ba iyakan shugaban ƙasa ba ne.
Ina, Ina.
Hatta ni kaina yanzu in dan gallaza wa iyalina a matsayina na shugaba a gidana, idan har zan gallaza wa iyalina, zan hana su abin da ya kamata su ci, zan danne musu haƙƙin su, ba ina da abin da zan ba su, biyan ba su isasshe da za su ci ba, to addu'a za ta faɗa kaina.
Ba za ka ga da kyau ba.
Haka dillalan mai idan suka yi wasa, addu'a za ta yi faɗa kansu, domin su ma shugabanni ne a nasa ɓangaren. Suna ba da gudunmawa wajen taimaka tattalin arzikin Najeriya. Idan har suka yi wasa, wannan addu'ar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta yi faɗa kansu. Saboda haka mu kiyaye, mu tsaya a haɗa kai don Allah dan Annabi, a samu sauƙi na rayuwa a Najeriya.
Gaskiya kam. To bari mu tsallaka ga wannan labarin da a jiya labarin ya karaɗe ko ina, ko mu ce tun daren shekaran jiya, na tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Sanata Aminu Waziri Tambuwal, wanda hukumar EFCC ta tsare shi bisa zarginsa da ciki da faɗi na kuɗi kusan naira biliyan 189.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wanda ka san ya kai kansa, kuma da aka tsaya masa tambayoyi bai amsa tambayoyin ba, suka tsare shi.
Suka riƙe shi.
To amma kuma yanzu alhamdulillah hukumar ta sake shi, ya kwana a gidansa.
Haka ne. To dama ita al'adar, kamar yadda muka faɗa jiha Jabinta, al'adar hukumar EFCC ita ce idan ta gayyaci ka, ka ƙi zuwa, to za ta kama ka. Idan ta kama ka, duk irin laifin da ka aikata, in kuɗin Najeriya ka cinye gaba ɗaya, ka ba ta haɗin kai. Ka yi bayanin da suke buƙata, ka amsa tambayoyin da kake ya aka yi, ya za a yi, ina aka shiga, ina aka fita, ya ina kwana, ina aka tashi, ya aka haihu daga ragaya.
Ta ina da ina wa'annan kuɗaɗe kwana, ina aka tashi, ina aka haihu a ragaya duka.
To tunda dai kai ake zargi akan harkar nan, in ka ci ma ka sani, in baka ci ba ka sani. To in ka sauka a kanka, wani sai ya ba da bayanan duk abin da yake akwai.
Gaskiya.
Kaga cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi, sai a sallame ka, ba ma sai an yaɗa ka a labarai ba.
Gaskiya.
Amma in ka ci za ka yi gardama, tunda kuɗin nan dai na imanin duk wanda ya taɓa kuɗi ya sani.
Gaskiya.
Da ya ba da bayanin tun da farko, wala ya ji abinta ba za a kai ruwa rana ba.
Ina.
Abin da na sani dai shine su yanzu hukumar EFCC sun tattara bayanai da suke buƙata. Sun ta kamar yadda suka faɗa din, abin da suke buƙata sun samu a wajen Tambuwal.
Sosai.
Sun tattara bayanansu, kuma yanzu mataki na gaba za su shiga.
Matakin za a ci gaba da bincike ba.
A ci gaba da bincike, sannan a shirya a yi tsare-tsare da za a wataƙila a kai shi kara kotu, a kai kotu, a gabatar da shi kotu.
An dai ba da belinsa. Haka ne.
To saboda haka ni na ganin duk abu mai sauƙi ne. Idan dai an ce ciki da gaskiya, an ce Amma kuma marigayi Umaru Dikko ya ce sai dai wukar ba hannun mahaukaci take ba.
Wuƙa ba ta huda shi, gaskiya Ya ce tana huda shi. Lalle kamar a hannun mahaukaci ke za ta burma shiga.
Kin san lokacin da ya faɗa haka, lokacin da aka yi juyin mulkin Buhari, da ya gudu ya tafi London.
Allah sarki. Na'am.
Da ya je aka sako shi akwatu.
Subhanallah.
Za a kawo shi Najeriya. An sa shi akwatu, Allah ya taimako kan a zo airport, ko an zo airport ne, asiri ya tonu.
Aka gan shi.
Aka gan shi, aka ƙwace akwatu. Aka mai da Umaru Dikko.
Dole dole ya ce kam sai dai ba hannun mahaukaci take ba.
Shine bayan ya farfaɗo ake tambayarsa, aka ce to ai, Mai girma tsohon ministan sufuri, kin san ministan sufuri, mariga Allah ya gafarta Umaru Dikko.
Kwarai. Amin ya
Aka ce to yanzu Malam Umaru Dikko, ai an ce wuƙa a ciki inda gaskiya Huda shi.
Wuƙa ba ta huda shi.
Sai ce wukar in ba hannun mahaukaci take ba.
Allah sarki.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Saboda haka almuhim dai shine a wato ni abin da nake gani, duk da yan adawa za su ga cewar akwai matsala, so ake wa bita da ƙulli, so ake waye waye.
Ai sun ma fito ai sun faɗa ɗin.
Amma kuma inda ba wannan hukumar ta EFCC, wallahi karen abin nan Barnar da za a yi Allah sai ta faka.
Ba kaɗan ba ce. To a haka ma ake yin ɓarnar ballantana duk da su ɗin.
To balantana akwai Wasu da yawa suna tsoron EFCC ɗin suke ɗan takaita wasu abubuwan. Wasu kuma za su yi ƙoƙarin su binne abun, a yi rami a binne iya binne wadda sai a lahira.
Gaskiya kam.
To tun da ka gani-
To ai dama duk baba hukuma duk binciken su da za su yi, wani abin ba za su binciko shi Ba zai ba.
Ba za su gano ba.
Ai wannan shirin gaba sai Allah.
Sosai kuwa. Eh, shirin gaba sai Allah.
Sai Allah. Kaga yanzu wannan ƙalubale ne ga sauran gwamnoni cewar kana ganin fa idan gemun dan uwanka ake cewa ya kama da wuta ka shafa wa naka.
Dan uwanka ya kama shafa naka ruwa.
To amma da haka ai baba hukuma ba sa ji.
Ba sa ji.
Ba sa ji, ba a yi tunda To.
Duba da shi shugaban ƙasa ya faɗa. Ya ce yana dannowa gwamnoni kuɗi.
Gaskiya.
Yana dannowa gwamnoni kuɗi.
Ina ake kai su?
Tallafin man nan da ake bayarwa fa a Jabinta.
Saboda Allah.
Da aka janye tallafin nan. Kuɗin nan da ake tarawa a Jabinta. Su ake raba gwamnoni fa. Kuma gwamnonin nan suna karɓar kuɗin jihohinsu. Su karɓi kuɗin ƙananan hukumomi. Yanzu a nan Kano muna da ƙananan hukumomi 44.
Gaskiya ka.
Bayan gwamna ya karɓi na Kano, kasan Kano na gwamnatin Kano, sannan kuma zai karɓi na ƙananan hukumomi guda 44.
Ya zo ya a zo a karɓi na To kuma haka sauran jihohi su ma suke kowane jiha.
Ƙananan hukumomin nan Jabinta, ba mai karɓar ƙididdiga da muka samu, ba wata ƙaramar hukuma mai karɓar ƙasa da naira miliyan 80 a wata. Daga miliyan 100 sai miliyan 150 sai miliyan 200.
To saboda Allah fa.
In kika tattara kuɗin nan, ana maganar fa ƙananan hukumomi 44, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Saboda haka
Amma a haka wani zai tashi ba shi da abin da zai ci, wani yana so ya aurar da yarsa ba shi da yanda zai yi, wani yana gashi nan dai, wani yana so 'ya'yansa su karatu ba su da yanda za su.
uwa uba Jabinta, makarantu da suke a lalace.
To. Makarantu gaskiya.
Za ki tarar ana kasanta a makarantu.
Gaskiya.
Ba masu gadi, ba ƙofofi makarantu, ajujuwa, ba kujerun zama, ba teburin zama, ba gurin karatu. Al'amura sun lalace. Ana dannowa kuɗi ana zubawa a asusu laleta.
To ga wannan dai gaskiya izina ce ga sauran gwamnoni cewar kowane gwamna shi ma zai zuje ya ɗanɗana.
Amma al'amura suna ƙara lalacewa kullum. Kullum jiya yau. Zai ɗanɗana.
Za a bibiye shi.
In ma misali gwamna yana jam'iyya mai mulki ce, kana ganin ka ci banza, to Allah baka ci banza ba.
Gaskiya.
Akwai ranar ƙin dillanci aka shirin da hajar mai gari ta ɓata.
Gaskiya.
Akwai ran da za ka tashi gaban Ubangiji, ko musulmi ne kai ko kirista ne kai, dole akwai tashin alƙiyama, kuma dole za ka bayyana a gaban Ubangijin da ya halicce mu gaba ɗaya. Gaba ɗaya mu za mu bayyana.
Sosai.
Kuma za ka ba da bayanin abin da kai a gwamnatin ka, sai ka ba da bayani. Wallahi rana babu jiniya. Na sha faɗa a ba jiniya, babu speaker, ba 'yan majalisa da za su kare ka, da za su yi maka kware-kwaren bajar kasafin kuɗi, su zo su kare ka su baka dama.
Ba a'a, ina, ina.
Babu oditoci da za su taimaka maka, babu kwamishinoni, ba mai magana da yawunka kakaki da zai zo ya faɗi ƙarya ko ba haka bane.
Gaskiya.
Ranar gaskiya da gaskiya ce, kar da kar za ka tsaya gaban Ubangiji ka ba da bayanin nawa ka karɓa kana gwamna, nawa ka kashe, yaya aka yi, yaya za a yi. Duk kowa zai yi bayani. Mu ma din za mu yi bayanin a gaban Ubangiji yadda muka riƙe iyalanmu in baka shugabanci ba.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Kamar ke da kike manaja program.
Yadda na gabatar da program ko An saka ko ba a saka ba.
Yadda gabatar da program. An sa ko ba a sa ba.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu yi abu da kyau.
Amin ya Allah.
Baba hukuma, shekaru 10 da suka gabata ana zargin mallakar makamai da kuma karkatar da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba ga tsohon mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsaro, Kanal Sambo Dasuki. To wannan ne ya sa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 24, 25 da kuma 26 cewa ita wannan kotun ta gaggauta yanke wannan hukunci.
Hukunci. Kaki.
Alƙalin ya umarci gwamnatin tarayya ta kira sauran shaidunta ko kuma baje kolin duk wata abu da za a yi a kammala wannan shari'a a wuce.
Ni wallahi hajiya har na manta da wannan da su.
Kuma shari'a tana nan.
Kuma shari'a tana nan.
Eh.
To me ya kawo wannan jinkiri haka?
An kawo kuɗi, an ce a je a siyo a sai makamai. To kuma an ce waɗannan kuɗaɗe an ce an rarraba su a yi addu'o'i, wasu sun ce gashi nan dai.
To kin san shi Sambo Dasuki yayi mai bawa shugaban ƙasa Jonathan ne shawara akan harkokin tsaro.
Don haka Shawara, Tsohon shugaban ƙasa.
Kuma abin da ya faru lokacin da shi ya wannan shugabanci nasa, a kamar bisa al'adar kowace gwamnati, gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, in zaɓe ya zo ana 'yan dabaru a fidda kuɗi a raba mutane.
Haka ne. Haka ne.
Kowa yana wannan.
To.
Duk gwamnati tana wannan, ko a ƙaramar hukuma in za a yi zaɓe, ko a jiha in za a yi zaɓe gwamna ko shugaban ƙasa, ana 'yan dabaru za a ci za a fidda kuɗi. To ina zato su a lokacin nan an yi amfani da maganar sayan makamai ne aka fidda kuɗin aka raba. Kuma magana gaskiya, ai an faɗi sunaye a lokacin nan waɗanda aka ba kuɗaɗen nan.
Sosai.
Akwai masu miliyan 100, akwai masu miliyan 200, akwai masu miliyan 250. An rarraba kuɗaɗen nan. Ne mamaki da har yanzu nan, Hajji Abinta, shekara da shekaru, wajen shekara 10 kenan ko?
Gaskiya.
Amma har yanzu ba yanke wani hukunci ba.
Shekara 10. Gaskiya.
Ya kamata a ce Inda ake samun tsaiko na shari'ar nan, ya kamata don Allah gwamnoni da hukumomin shari'a na jihohi, judiciary, a taimaka a sauƙaƙa harkar nan, a ringa yanke hukunci akan lokaci.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce an kawo har yanzu nan ana wannan shari'ar ba. Ba daidai ba ne. Duk abubuwan da ake buƙata dai kowa ya san abin da ke akwai. Abin nan babu wanda baya yi.
A'a, kowa yana yi.
Ko yanzu za a yi zaɓe, yanzu da za a yi zaɓe, Allah zai kai mu 2027. Ni na san wannan sai an yi.
Subhanallah.
Ba na boka, ba na tsafi, amma wallahi na gaya miki sai an fidda kuɗi an yi harkar zaɓe da ita.
Subhanallah.
Gwamnati mai ci ta APC sai ta fidda kuɗi, ta yi amfani da kuɗi na gwamnati ta yi harkar zaɓe. Wannan gaskiya ne.
Kuɗin al'umma.
Kuɗin al'umma, haka ake yi. Al'ada ce wannan.
Wato su ba za su iya cirewa daga aljihunsu ba kenan.
Ba yi.
Su yi tunda ka fito, mutum ya fito ya ce zai tsaya takara, to ya fitar a cikin aljihunsa ya yi ba.
Ba za su yi ba.
Wato shi wannan kuɗin.
Gwamna ma na jiha ima in yana akwai lokacin da wasu gwamnonin mafa wata 6 kafin zaɓe ake tara kuɗin da za a yi shiga zaɓe da shi. Magana aiki an ajiye su wata 6, wata 7.
Subhanallah.
Duk garadin ya zo sai a yi dabara, a yi yan turanci, a ɗan yi soke-soke, a ɗan yi gyare-gyare, a ɗan yi bayanai inda za a yi dabara a ajiye wannan kuɗin.
Wato A ɗan karkatar da
su, sai a ajiye kuɗin zaɓe. A nan za a yi harkar zaɓe, a nan za a yi abubuwan da za In an ci, in ba ta yi ba sai kuma a zo a gyara kafin a yi hannun oba.
Ko an ci ko ba a ci ba, in an ci ta yi kyau.
Sai a yi kaiwa gauro ana kaiwa mari, a gyara abubuwan da aka yi, a gyara turancin da aka yi, a ɓoye duk 'yan sace-sacen da aka yi watakila, sannan a san yadda za a yi.
Hasbunallahu wa ni'mal
Misali ba za a nan ba sai dai a lahira.
Kai kai kai.
Sai dai a lahira.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To wannan abin da ke faruwa ni gaskiya kamata a gaggauta wannan shari'a kamar yadda wannan kotu ta ce a yi, a tsaya a yanke hukuncin nan. Menene a ciki? Al'ada ce ta zaɓe. Dan dai kawai a lokacin nan Jonathan an sa masa matsin lamba, an sa masa karan tsana, gwamnatinsa ta faɗi, ba a ci zaɓe ba. Da an ci zaɓe ma ba za ki ji wannan labarin ba.
Ina.
Da ci a wannan lokacin da aka yi zaɓe Jonathan ya zarce a mulkinsa, babu wannan labarin da za a ji.
Ina ina.
Kuma abun mamaki, duk waɗanda suka amfana da wannan kuɗaɗen akwai da yawa daga cikin 'yan APC a yanzu. Sun Ƙwarai gaske, ai an kira sunaye a jabinta.
Yanzu haka.
An kira sunaye. Dan dai ba zan iya kawo, ba na son in kawo sunaye a lokacin. Bai kamata a kawo sunaye ba, amma a lokacin nan Sambo Dasuki ya yi bayani dalla dalla.
Duka waɗanda ibawa.
Na bawa na kaza, limamai kaza, malamai kaza, Suwaye
Kaza. A hada magada annabawa.
To ai
Allah ya sa mu dace.
Ko in kira suna?
Ai bayani muke yi, Baba Huguma.
To ba kiran suna.
Haka ne.
Amma al'ada ce ta zaɓe. Ba magana ɓoye-ɓoye a jabinta, haka ake yi. Tsari ake a fidda kuɗi da sunan security, kuma ko a yanzu ana yi. A jihohi ma na faɗa na sha ana yi da sunan security board. A fidda kuɗi a raba mutane. A ce za a yi addu'a. Wasu ma ba addu'a suke ba.
A.
Yanzu ke za a baki kuɗin addu'a yanzu?
In an bani zan yi mana.
Za ki karɓa?
Huguma.
Yake zai gida ki taki a lura da ƙarfe 3 dare ku?
Eh, ayi mu yi fatan Allah ya kawo mana canji ba.
To Allah dai ya rufa asiri.
Amin ya rabbi.
So a ƙarshe dai muna fatan za a gaggauta tsayawa don Allah a yanke wannan hukunci. A gama.
A wuce gurin ba.
In yayi laifi a ce yayi laifi, in an wanke shi a ce an wanke shi. Amma mutum a takura shi guri guda shekara kusan 10 ko 11 ana ta shari'a, yana cikin fargaba, yana da 'yan uwa, yana da aminai, an takura shi.
Gaskiya.
Ya kamata a ce an yanke hukuncin nan, shi ma ya huta, kowa ya san me ake ciki da sauransu.
Gaskiya zaman yayi. To bari mu ɗauki wannan muna da yau Baba Hukuma muna da labarai a ƙasa.
Zaman yayi yawa. Haka ne.
A ƙasashen Najeriya da Isra'ila sun jaddada aniyar ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro, musamman wajen yaƙi da ta'addanci, musayar bayanan sirri, samar da kuɗaɗen tsaro da horaswa ta musamman.
Haka ne. To
Ƙaramin ministar harkokin Najeriya Bianca Da takwarata ta Isra'ila Shirin su ne suka bayyana hakan bayan wani taron da suka gudanar a Abuja.
Najeriya kenan. To.
To amma kana ganin hakan zai yiwu?
Abu biyu za mu kallaci wannan labari ta fuska biyu. Fuska ta farko, fatan zamu shi ne tunda Najeriya tana da hulɗa jakadanci da ƙasar Isra'ila. Akwai ƙasashe da yawa da suke da matsala da su a Afirka. Waɗanda kamar Afirka ta Kudu, wadda har ƙara ma ta kai Isra'ila saboda abin da ake wa Falastinawa, abin sai dai ba maki.
Shi ne ai.
Afirka ta Kudu wanda yawan musulminta ma ba su da yawa.
To.
Amma mu Najeriya da muke da yawan musulmi, wanda mu musulmin mu ma yafi na kiristocin mu yawa.
Sosai.
Wannan an tabbatar da wannan a duniya. Amma mu muke da mu'amala da Isra'ila, muna hulɗa da ita, ana mu'amala da ita. To amma Afirka ta Kudu, sakamakon abubuwan da suka biyo baya, ta wuce gaba. Wannan shi yasa Kaga Amurka ta sawa Afirka ta Kudu kalan tsana, har shi shugaba na yanzu Donald Trump ya kira shugaban Afirka ta Kudu, ya kai shi har White House, ya ajiye shi, ya titsiye shi a gabansa, ya da masa tambayoyi na irin na ƙananan yara, na renin hankali, na renin wayo, akan maganar wai abubuwan da ake wa Turawa fararen fata a Afirka ta Kudu.
Subhanallah.
Ya manta abubuwan da su Turawan suka yi wa baƙaƙen fata lokacin ana mulkin nuna rauniyar launin fata a Afirka ta Kudu.
Gaskiya kam. Subhanallah.
Zaluncin da aka yi wa baƙaƙen fata, shi Trump ya manta, amma ya titsiye shi shugaban Afirka ta Kudu Ramaphosa, ya ajiye shi a gaban sai neman abubuwa irin wannan maganin wai ana ƙwace musu gonaki, ana gallaza musu. Su ba ma ƙwace gonaki suka yi ba, jami'a kashe baƙaƙen fata suka dinga yi, suna azabtar da su, suna bautar da su. Ƙasar su ce zuwa suka yi suka same su, amma suka dinga azabtar da su. So abin da nake magana nan, Hajiya Binta, wato hulɗar Najeriya da Afirka da Isra'ila makaci ba ta da kyau, ba yadda zaka daita.
To amma duk ma me ya kawo haka? An san dai Isra'ila a yanzu dai wace ƙasa ce.
Kowa ya sani a duniya.
Kowa ya sani, babu wani ba.
Ƙasashen duniya Allah wadai suke da ita.
To na me za su je za su ɗauko misali wannan su zo su zauna su tattauna ce suna ana neman a nemi maganar haɗaka.
Kin san ƙasashen duniya misali, yayin da aka shiga irin wannan hali, Najeriya tana daga cikin ƙasashen da take a Afirka dai, tana daga ɗaya cikin ƙasashe da ake cewa uwa Afirka da duk da matsalolinmu da halin da muke ciki, har yanzu dai uwa ce. Shi isa wataƙila ne a fahimta ta Isra'ila take so ya za a yi ta shigo harkar Najeriya a farfado da dangantaka, idan ma ta yi ɗan tsami ko ta yi wani abu, a ƙara ƙaimunta, a ƙara kaɗe fayil ɗin dangantakar, a yauƙaƙa ta kamar yadda ya kamata, a samu lallai a duniya a nuna cewa Afirka, abin nan, ita Isra'ila, manyan ƙasashe irin su Najeriya ba ta da matsala da su. To wannan yana daga cikin dalilai. Fatan mu a nan shine wannan abu da aka tattauna din ya zama alkhairi ga mutanen Najeriya.
To amin, Allah ya sa.
ba sharri ba.
Haka ne.
Domin matsaloli irin waɗannan sai an kula da su sosai.
Sosai.
Ni ƙasashe irin waɗannan ina tsoron su. Saboda ƙasashe ne da suke da matsala da duniya.
A'a, abin tsoro ne mana. Gaskiya.
Yanzu kin ga irin abubuwan da ake ciki a yanzu a Gaza. Irin yadda Isra'ila take gallaza al'ummar Gaza. Duniya da ƙasashen musulmi da wanda ba musulmi ba suna Allah wadai da wannan tsari. Ƙasashe irin su Faransa, irin su Australia, da ƙasashe da dama na Turai suna nan suna ƙoƙarin ya za a fito da wani ƙuduri da zai tabbatar da kafuwar ƙasar Falastinawa. Za a yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan shekarar, ko a Disamba ko a Nuwamba. Za a yi wannan taro, za a zo da ƙuduri. Suna nan suna neman goyon baya na ƙasashen duniya. A goyi baya a kafa ƙasar Falastinu, a bawa 'yan Falastinawa 'yancin kansu. Wannan al'amari yana yaɗuwa. Ina fatan Najeriya, duk da dangantakar da take nema ta ce ta yi da Isra'ila, Najeriya ta tsaya tsayin daka ta goyi bayan wannan ƙuduri.
Gaskiya, Allah isa.
Wannan abun, in Bola Tinubu ya wannan abun, wallahi azim zai wanke kansa wajen 'yan Najeriya.
Wallahi talla ya wanke kansa, za mu iya cewa sosai, sosai.
Mu musulmi za mu goyi bayansa.
Gaskiya.
Ya tsayawa ya taimaka wa Falastinawa, ya goyi bayan su Australia, su Faransa, a tabbatar da wannan ƙuduri, a ce a kafa, a tabbatar da kafuwar ƙasar Falastinawa, a 'yantar da Falastinawa a jabunta.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya
Idan Tinubu ya wannan da gwamnatinsa, wallahi tallahi ya yi mana komai.
To Allah ya sa.
Kuma za mu iya yafe masa, za kuma mu iya yi masa addu'a ma izar shi din.
Allah ya sa. Wancan batu kuma Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Wannan batu kuma na wannan yarjejeniya da waye da waye ake kukkullawa da kullace kullace, Allah ne ya san me a ƙarƙashin ƙasa.
Shine.
Muna addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi.
Mu dai alkhairin muke nema.
In ma ba alkhairi ba ne, Allah ya juyar da shi, Ya wargaza shi ko ya juyar da shi.
Allah ya wargatsa shi.
Allah ne mai iko akan komai.
Haka ne.
Ya juya shi ya koma alkhairi ga al'ummar Najeriya.
Amin.
Insha Allah.
To, bari mu gangaro jihar Kano.
Na'am.
Rundunar 'yan sandan jihar ta gargaɗi kan yadda yara ƙanana ke tuka babur mai kafa uku da aka fi sani a daidaita sahu. Yara ƙanana.
Gaskiya ne.
Kuma an samu manyan haɗura 16 sakamakon irin waɗannan tuƙi wanda ya jikkata mutane da dama tare da jawo asarar dukiya mai yawa.
Tuƙi nasu. Haka ne.
To kaga wannan ba abu ne mai kyau ba.
Wato akwai takaici wallahi.
Baba hukuma.
Wani lokaci na hawa daidaita, Hajiya Binta, na ga dan yaron da ke tukawa.
Na'am. Shekara 15, 16 fa.
Wallahi Allah, 15, Wani 13 ma. Wallahi tallahi wani ma kan burkin kafar Kin san wani akwai wanda na gani kafarsa sai ya dan turo, ya turo haka sannan kafa.
Saboda kawai in yana da ɗan girman jiki kawai shi kenan. A'a, ba zan hau wannan a daidaita sahun ba. Baba hukuma kana gani dai ba sauri ya zama dole ba.
To lokaci sai ka hau, kuma ka zaki ga Tukin da suke ba nutsuwa ciki.
To ina to ai ba hankali.
Yara ne ƙanana. Saboda ka ina kira lallai rundunar 'yan sanda da hukumar kiyaye haɗura da Karota.
Wannan abu ne mai kyau.
Ka san su a duniya 'yan adaidaita sun fi tsoron Karota.
To.
Allah, suna tsoron Karota. Su fito su yi Abin nan, abin da ake cewa samame na musamman na haɗin gwiwa, a tabbatar waɗannan yaran an daina ba su a daidaita.
To ai ca nake akwai dokar tuƙi.
Akwai.
Iyakan mota kawai ta tsaya?
Ba abin Ina.
Saboda Allah.
Har duk abin hawa ake cewa.
To.
Eh, abin hawa ake cewa general, da mashin da mota da adaidaita, in dai abin hawa ne, doka ce guda ɗaya ta hau kansu gaba ɗaya. Saboda haka muna fatan rundunar 'yan sanda za ta yi aiki, kuma Allah ya mata abin nan ƙwarin gwiwa, Allah ya bata ƙwarin gwiwa. Wannan haɗari ne ba ƙaramin haɗari ba.
Gaskiya ne.
Tuƙi kuma a dawo gangaro kan tuƙin mota na yara ƙanana su ma. Akwai 'ya'yan masu kuɗi da ake wasu motoci gabza gabza, Hajiya Binta. Ki ga yaro ɗan ɗut akan mota.
Subhanallah.
Bai fi 12 ba, 13.
Wai ba ma wai tuƙin a daidaita sahun shi kaɗai ba. Wannan ne shine dai wanda suka fi karkata hankali akai, tunda a yanzu ka leƙa titunan jihar Kano ko ina, kai ba ma Kano ba. Saboda a daidaita sahu yanzu ya fara zaga babur mai kafa uku ya fara zaga ko ina.
Bazu ko ina. Duk Najeriya ba inda ba shi.
Yawwa, to amma misali mu a nan Kano kaga yanda ya yawaita.
Haka ne.
To don haka ina ga wannan ce ta sa suka saka wannan Doka, ko kuma ce ake shirin kafawa, wanda kuma gaskiya doka ce mai kyau.
doka. Dokar ta yi kyau, kuma abin da nake so shine a shigo da dokar hadda dama akwai dokar, ba wai babu ba ne.
Haka ne.
Akwai dokar masu yara masu tuƙa ƙananan motoci bayan ƙananan yara ne. Wannan ma ana samun matsaloli da yawa. Ya kamata duk da cewa 'ya'yan masu kuɗi ne, 'ya'yan masu wadata ne, a rufe ido a doka ce aiki a kansu.
Haka ne. Gaskiya.
Duk wanda aka kama yaro ƙarami yana tuka daidaita ko yana tuka mota ko yana tuka mashin mai kafa biyu, ya kamata hukumar rundunar 'yan sanda da hukumar Karota da hukumar kiyaye haɗura a kama shi, a hukuntar da shi, ko babansa waye a Kano.
Haka ne. Gaskiya. To Allah ya sa mu dace.
Wannan shine zai zama cewa akwai doka kuma doka tana aiki.
Gaskiya haka. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallon mu, sharhin kanin jaridu kenan na wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma insha Allah shirin zai ci gaba.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Baba Hukuma, yanzu kuma sai ɓangaren mu na tarihi, al'ada.
Kin san shi tarihi, kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Gida ya bar shi, gaskiya ne.
Kuma idan mutum ya manta da tarihinsa, to ya manta da asalinsa, sannan bai ma san waye kansa ba, waye shi ba.
Gaskiya
Ya manta da kansa gaba ɗaya. Saboda haka dole tarihi yana da muhimmanci, sai ka san shi zaka ɗora ci gaban ka.
Haka ne.
Zaka ɗora. Kullum na faɗa, ƙasashen Turai, musamman Ingila, ka duba yadda suke girmama harkar sarautar gargajiyarsu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
Ba su manta da ita ba, duk da ci gaban da suke da shi da takama da suke da shi.
Haka ne.
Amma yanzu sarkin Ingila ko lokacin sarauniya ko yanzu da yake namiji ne, suna ba shi kima, suna girmama shi.
Sosai.
Ba a wasa da sarauta.
Kuma ni abin da yake daɗa ma burge na misali da wannan ɓangare, gidan sarauta ne. Ka san ɗungurungum dama yanzu a kansa ake sharhi, ake tarihi, ake kawo abubuwa da yawa.
Ake tarihi. Haka ne.
Wani kamar yadda ake cewa, ka san a satin da ya gabata Dr. Nasir Wada Khalil Ya yi bayanin mece wace ce uwar soro.
Wada Khalil. Haka ne.
Kawai ji ake yi da baki, uwar soro, uwar soro, ko a cikin wasan kwaikwayo ko a wannan ko a waƙa a ce uwar soro.
Shata yana waƙa, ɗan ƙwairo suna waƙa uwar soro.
Amma kaga ya kawo bayaninta da matsayinta da yadda take da dangantakarta da su kansu al'ummar cikin gida.
Gaskiya ne.
To don haka ɗorawa za mu yi.
Da kuma yadda ma idan misali babban Majalisar sarki ko Wambai ko Galadima yana so ya gana da sarki kafin sarki ya fito fada, yana so ya sanar da shi wani saƙo.
Na'am. Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
To yadda za a yi a isar da a sanarwar sarki cewar gashi fa Galadima yana so ya gana da shi.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Ba wai cewa za a yi kawai Galadima yana so ya gana da kai ba.
A'a, akwai wata al'ada, akwai wasu hanyoyi ƙwarai da gaske.
Akwai wata kalamai, wata al'ada, wani kalamai da za a yi masa. Sarki in ya ji to ya san cewa yana da akwai sako da ake so a isar masa daga wajen Galadima ko daga wajen Wambai.
Haka ne.
Idan ya zo akwai sauran da yake zama kafin ya fito fada.
Haka ne. Haka ne.
Sai a yi wa Galadima ko Wambai iso ya zo gaban sarki ya sanar da shi saƙon da yake so. Wato ala kulli halin dai, wato Kano muna da al'adu.
Gaskiya.
Kullum ina faɗa Hajiya Binta, al'adunmu masu kyau.
Da yawa. Haka ne.
Kuma ina jin haushin Hajiya Binta, kullum ina jaddadawa ya kamata al'ummar Kano a samu a haɗa kai a warware wannan matsala ta masarauta.
Gaskiya. Insha Allah muna nan muna ta addu'a.
Wallahi ba na jin daɗin abin nan da yake faruwa.
Muna nan muna ta addu'a.
Saboda a yanzu abun kunya ne a Kano, a Najeriya da duniya baki ɗaya a ce muna fama da wannan matsala ta masarautar nan, har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Muna nan muna ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana.
Allah Ubangiji mu ta addu'a, Allah ya kawo mana waraka, Allah ya kawo mana warware wannan al'amari, domin muna da tarihi, muna da al'adu masu kyau a Kano.
Amin, amin. Amin. Sosai sosai sosai. To bari mu tafi ga Yakubu Ibrahim Dogarai domin kawo mana ci gaban wannan tattaunawa kuma mu ji inda aka taɓo a wannan sati.
Tumadalla masu kallo da sauraron shirin tashar Muhasa ta cikin shirin Ina Kwana, fanninmu na tarihi kuma na al'adun gargajiya. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai. A wannan makon za mu ɗora a batun da muke na zallar tarihi, ko in ce al'adar ƙwaryar gidan sarkin Kano. Za mu je mu ci gaba da jin tarihin ko kuma yadda mai soron baki take a cikin gidan sarki tare da Dakta Nasir Wada Khalil Ƙofar Ƙwaro.
In ka lura, wancan satin mun yi maganar ita take isarwa da sarki saƙo na buƙatar mutane, kuma inda akwai wani saƙo daga wajen sarki zuwa a kira wani ko a wani kaza, duk ita za ta faɗa in ba sanarwar mulki ba. Akwai sanarwa da wacce ta umma ce, misali an naɗa wane, an wa wane kaza, duk wannan da umma ne. Amma kirawa ne, gayawa ne ya zo, ce da wane kaza, duk wannan mai soron baki ce, saboda ita take zaune a soron da sarki wanda daga nan yake zama ya hulɗa da mutane. Sannan mun yi magana cewa akwai kaya na mulki da yawa da ake karɓa a nan, kamar in za a zauna fadanci ana sa wuƙar yanka, ana sa takobi, ana sa abin nan, ita take ɗauko su a cikin, an naɗe su da alkyabba a kai a rataya a bayan kamar yadda 'yan majalisa suke sa mes a zauna fadanci. Ita kuma alkyabba a cikurkuɗe ta saboda sarki ya ɗanta da ƙafarsa a haka da sauransu. Sannan mun yi magana akan wato kula da shi kansa gurin na da ake tsaftarsa da shige da fitarsa da sauransu, saboda gurin da sarki yake dole yana da tsari, yana da ƙa'ida, yana da kuma wato tsaro. Yawwa. To bayan nan sai magana ta gaisuwa. Gaisuwa a soron baki ake yi. Yawancin mata suna gaida sarki ne da daddare, da yi masa wannan ya sunanta, abin da ake cewa kamar taya murna ko jaje ko gaisuwar mutuwa ko gaisuwar sallah, duk an fi yin su da daddare. Idan an zo ita ce take shigar da mutane gaban sarki, ita za ta yi wa sarki bayani, a'a matan wane ne ko su wance ne suka zo su gaida sarki, ya ce an sa ce madalla, su gaishe shi, ya magana shi da su baki da baki. Saɓanin a fada ba za ka ji bakinsa ba, nan kuwa za ka iya samun sa dama a kujera a zaune da 'yar shara da hula ko tashi kafiya naci ko kowace irin hula ya saka, da wato shiga irin ta mai gida a gidansa. Yawanci a nan an gaishe shi akwai wata kalma da yakan yawan faɗe ta zamanin sarkin Kano Alhaji wato Abdullahi Bayero kenan, shi ya fi amfani da wannan kalmar, ita ce ungwayya. In an gaishe shi zai ce ungwayya, ungwayya. Dama su tsarin gaisuwa a gidan sarki ba a gaisuwa da ina kwana, sunan wani program da ake yi. Ba a sauran gidaje ne ake yi. Gidan sarki 'yan barka ne, saboda ina kwana zama kamar tambaya.
Ba za ka ce wa sarki ina kwana ba, ko ma kowa a gidan sarki, sai dai barka da asuba, barka da hantsi, barka da rana, barka da dare. Sannan in za ka rabu da shi kuma ba huta ba a ce masa a huta lafiya, don shi kullum a cikin aiki yake, sai dai a ce fanshe ka lafiya, Allah ya fanshe shi. Ba kwanshe ka ba, ba zancen kwanciya ake ba, fansa ake magana akai, Allah fanshe ka lafiya. To wannan gaisuwar da ake yi da na ce ma yana ansa da ungoya, ita ma da tsarinta. Bayan gaisuwar dare, duk da shi da daddaren maza ma suna shigowa, 'yan Fulani bayan isha shine lokacin da sukan iya ganin sarki a wannan gurin. Maza su ma suna iya ganin sarki a wannan, shine kawai abin da aka ware musu, saboda su 'yan gida ne, 'yan uwa ne, makusanta ne, don haka aka ba su wannan lokacin. Sannan kuma sarki zai iya kiran kowa da ya zauna da shi a gurin. A ƙa'ida idan shi ya kira ka za a zauna, akwai dogarin tsakar gida da zai rako ka bakin gurin, kuma ina matsowa kusa da gurin zai yi gyaran murya. Misali an ce a kawo ka, kai a matsayinka na ɗan jarida, sarki zai wata magana da kai ko wani abu, ko da ba wacce za a baza wa duniya ba ce, to za a yi gyaran murya don ya san cewar ga su nan, ga kanan ka taho. Ana yin wannan gyaran muryar, to shi wannan dogarin zai ce gyara kimtsi ga kyau, ma'ana a kimtsa ga wani zai shigo. Kai kuma kana zuwa ƙofar, a ƙa'ida in ka san harkar, ka san ya take, kafin ka shiga zaka kwanta ka gaishe shi, sannan ka shiga ka sake kwanciya ka gaishe shi, ko kuma in ka shiga shi kenan ka samu guri ka zauna. Amma a bakin ƙofar daga waje-waje za ka faɗi ka gaisuwa, sannan ka shiga shi sauran bakin. To kaga shiga sama da tsari. To kaga ita kanta gaisuwar akwai tsari. Yanda mata suke gaisuwar, bayan ga gaisuwar da ake yi ta dare, ana yin gaisuwar juma'a da safe ake yin ta ita kuma. Wato tsarin yanda yake shine, farko iyaye ne suke fara yi, matan mahaifinsa da sauransu, wanda su a cikin soran ma suke zazzaune suke jiransa ba a waje ba. Idan suka yi, to sai kuma nasa matan wanda suke da kininsu sai su yi, sai 'yan uwansa yayye da ƙanne wanda suke 'yan uwa sai su yi, sai ƙwarakwarai inda su ma za su yi, sannan ka zo 'ya'ya su ma su yi, sannan ka faɗo kan jakadu su yi da sauransu, mutanen gari su ma a yi. Duk da cewar mutanen garin za a iya samun lokacin da za su kawar da wasu su yo gaba gwargwadon darajar da mutum ya zo da shi, amma an ka lura tsari ake bi daga iyaye sai 'yan uwa sai 'ya'ya sai haka sai bayi sai haka ake tahowa. Saboda haka kuma ita tsarin wannan gaisuwar ba wai wannan ba abin da bature yake kira first come first serve ba ce, ba haka take ba, a girma take bi. Idan yanzu wani daga jinsin iyaye ya zo, ba can 'ya'ya sun fara za su fara gaisuwa, to sai su dakata sai ya shiga gaba. Saboda me? Wannan girman da Allah ya bashi. Ita harkar fada kullum girmamawa ce. Kaga mata ne fa, ba sarauta ce da su ba, amma sai da aka yi musu gida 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 gida, aji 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 aji, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Wannan shi ke nuna ma cewar dole a samu biyayya, saboda daga inda ka je ka zauna za ka gaida sarki, ka san suwaye a gabanka. Kuma ko baka yi komai ba, ka san waɗannan kininka ne, ko baka san kowa ba. Ka san misali in baka san wane ba, ka gan shi a sahun da ya gaisuwa, za ka gane wannan uba uwa ce a gurinka, ko wannan kaka ce a gurinka, ko da baka santa ba. Za ka gane wannan takalminku ɗaya, saboda a lokaci a zango ɗaya kuka yi. To haka gaisuwar take. Kamar yadda na faɗa, suna yawan ansa da kalmar ungwayya, amma ungwayyan nan ko ba fulanci ba ne, an ce min ba fulatanci ba ne, saboda ba wani ba fulatani da na tambaye shi ya gaya min ma'anarta. Amma dai Suna amfani da ita. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana amfani da ita sosai, kuma an ce Sarkin Kano Bayero shi ya fi amfani da ita a kan. To, in ma tana da fassarar, ni dai sani na bai kai ga ma'anar fassarar ba, amma dai yana amfani da ita saboda ita, kamar yadda na gaya ma, gaisuwar da ake yi a gidan sarki a rumfar ƙasa, a soran baki, wannan gaisuwar abin nan ce, baki da baki kake yi da shi. Zai tambaye ka ya wance, ya wane, ya kaza, ya kaza, normal yadda kake zance da shi. So wannan shine damar da mata suke da shi wanda su maza ba su da shi. To wanda ba a sani ba, mai soran baki ce za ta gabatar da shi. Wanda yake da wani jawabi, mai soran baki ce za ta sanar da cewar akwai mai son wani jawabi da zai yi da sarki, sannan kuma ita za ta ba shi damar yi. Sannan wannan tsarin yadda za a yi gaisuwan nan da komai duk ita ce za ta lura da shi don ta tabbatar da mutuntawa da girmamawa a tsakanin wanda suka zo za su ga shi mai martaba sarki su gaishe shi a wannan lokacin. To kaji duk waɗannan aiki ne na ita mai soran baki. Bayan soran ana mata wajenta daban saboda ganin mutane, sai zama kamar waiting room ko waiting area. To amma a yanzu da aka yi sabon gini, shi ƙofar soran bakin tana da wato faɗin rumfa da za ta ɗau wanda suka zo gaisuwar, ba sai sun shiga can can ciki sun zauna ba. Kuma a nan a shi soran bakin sarki yana da karaga, yana da alkyabba, yana da karaga, yana da kujera. Duk wanda ya ga dama ya yi. Kamar in an rako shi an cire ma alkyabbar, ai zai iya zama a gurin ya ci gaba da ganin mutane da rawaninsa da babbar rigarsa. Zai kuma iya shiga ciki ya je ya cire ya sako hula ya dawo ya zauna.
Iya abin da za mu iya kawo muku kenan, sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon fannin a cikin fanninmu na al'ada ta cikin shirin Ina Kwana. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai nake cewa assalamu alaikum.
To an gaishe da Yakubu Ibrahim Dogarai, Baba Huguma.
Wato har bana so ya ƙare.
Kaga har yanzu dai magana.
Kamar tafsiri. Eh, bana so, har bana so ya ƙare.
Kamar wato kana jin tafsiri.
Allah, Eh, kamar ana jin tafsiri. Saboda tarihi daɗi gare shi.
Gaskiya ne. Yana da daɗi. To ka dai ji har yanzu akan mai soran baki fa ake ta magana nan har yanzu.
Gaskiya ne. Da Umma.
Da Umma.
Kin manta da Umma ko?
Umma uwar soro ba.
Kar ki je gidan sarki fa Umma ta.
Gaskiya to. To Baba Huguma.
Wato abin da ya burge ni, wato al'adu masu daɗi, masu karamci da abubuwa da yawa da ni ban san su ba.
Haka ne.
Ni abin da na ɗauka da in ka shiga gidan sarki misali za ka gan shi kai ne za ka ce masa ina kwana.
A ina ka ce ina kwana sai ka je ina kwana ba a faɗa.
Ashe ba a faɗa. A gidan sarki ma gaba ɗaya, kamar yadda muke jin bayanai daga shi Dr. Nasiru, ba a magana ina kwana, ina kwana yini.
Ina. Sai dai barka da asuba, Barka da rana, in yamma ce a ce barka da yamma, in dare ne kuma barka da dare.
Sai dai barka da rana. Dare ne, barka da dare. To kin ga wato Eh, kuma na na fahimci wani abu.
Kuma hantsi ma. Akwai lokacin hantsi sai dai ka ce barka da hantsi.
Na fahimci wani abu.
Na'am.
Wato na sha mu'amala da mutanen gidan sarki. Ba ma a gidan sarkin ba.
Amma baka taɓa lura ba.
Da wahala mu haɗu ka ji an ce maka ina kwana.
A ina.
Maza da matansu.
Ina, ina.
Akwai yan uwanmu da yawa mata da muka da sai a ce barka da asuba. Baba Huguwa barka da asuba, baba barka da rana. So ban gane ba sai yau da nake jin wannan bayani.
Gaskiya ne.
Na fahimci cewa al'ada ce ta gidan sarki suka ɗauko Saboda sun saba da ita, kuma ba a gidan sarkin ba ma, a waje ma suke ci gaba da yaɗa ta.
Sosai. Gaskiya.
Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma an riƙe tarihi kamar yadda ya kamata, kamar yadda muka ce tarihi yana da amfani. Duk wanda ya manta tarihin ta to ya manta kansa.
Gaskiya ba kaɗan ba ma kuwa.
Sannan akwai batu na maganar sallama da sarki.
Na'am.
Ba a cewa wai mu kwana lafiya ko a tashi lafiya.
Ina, ba za a ce haka ba ba.
Sai dai fanshe ka lafiya. Fanshe ka lafiya.
Fanshe ka lafiya.
Wato ma'anar fanshe ka, Allah ya fanshe ka alkhairi, ya fanshe ka daga sharri ya mayar da kai alkhairi, ya fanshe ka daga matsala ya bayar da kai mara matsala.
Alkhairi, haka ne.
Ma'ana addu'a ce dai.
Sosai.
Eh, ba maganar mu kwana lafiya, a'a, ita ba mu kwana lafiya addu'a ce.
Ko kuma a ce sai da safe.
Ko sai da safe. To ita ma dai mu kwana lafiyan addu'a ce, amma fanshe ka din abin da ta kunsa ya fi mu kwana lafiya alakai abin nan.
Sosai. Haka ne, haka ne.
Domin fansa idan aka ce ubangi an fanshe ka, ai kaga ba ƙaramin al'amari ba ne.
Gaskiya.
An fanshe ka daga da komai ma an fanshe ka.
Gaskiya.
Fansa ce.
Wata kalma ce a dunkule.
Yawwa, a dunkule ta haɗe mu kwana lafiya ɗin, ta haɗe duk wani alkhairai da ake ake maka fatan su.
Mai kyau. Gaskiya.
An haɗe su guri guda, jimlatan an haɗe su.
Haka ne.
Wannan abin wato ya burge ni. Kuma wallahi ni ina jin kalaman Dr.
Sosai.
Nasiru sai murmushi kawai nake. Ina jin daɗin kalaman.
Gaskiya. Yanzu kaga in ka tafi zaka shiga gidan sarki, duk ka san wasu ka'idoji da za ka yi.
Da na san wasu abubuwa. Allah na sani.
Ka san daidai inda in ka je zaka cire takalmi.
Ka san da aka cire.
Gashi shi kansa yanda za a gaishe da sarkin.
To.
Ka san wasu suna gani kamar in an je gaisuwar sarki ana sunkuyawa.
Haka ne.
Wasu sukan ce ana ɗora goshi a ƙasa. A Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ake wa sujjada.
A'a. Sosai ku ba sujjada ba ce.
Akwai yanayin yanda suke yin gaisuwar.
Haka ne.
Ai kamar ko da misali wasu ƙabilun ne, za ka ga yadda suke yin gaisuwar su a kwance.
Haka ne.
Kwanciya suke yi sosai a gaban sarkin su.
Kamar zaki ce, kamar Yarabawa zaki ce. Su wannan abin da suke ce ake mai ake cewa dubale ko in suka yi shi kaga su miƙiya suke.
Yawwa.
Yanzu kamar za ka ruku ɗin ayi sujjada.
Kwarai da gaske.
Ka miƙe hannunka, goshinka ɗin, wasu ma har suna sumbatar kafar basaraken.
Kwarai da gaske. Sosai. Sosai.
Kaga mu ba haka ba ne.
Akwai lokacin da a ƙungiyar mu ta tsofaffin ɗalibai na makarantar sakandare muka je muka kai wa sarki ziyara.
Haka ne.
To kaga tunda da mata a ciki, ai ba za a ce yanda misali yanda fadawa suke irin wannan gaisuwar haka ko ma za ku yi ba, amma dai da ladabi da biyayya da komai da ɗan sunkuyi da kai dai haka za a je fada.
Ita fada ai haka ne.
Yawwa, ai wannan gaisuwar.
Ai wannan gaisuwar, gaskiya ne.
Amma su kan kaga ya danganta da irin yanayin gaisuwar da suke.
Ka san ai zama ake yi. Idan sarki a zaune yake.
Haka ne.
Kama an ka je zama A zaunen nan ake wannan gaisuwar.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Kuma zaman da ake ba zama ne da ake na ruku'u ko na sujada ba, ni a fahimta ta kenan ba. Amma ya danganta ga malamai da sun gani. Amma dai a fahimta ta zama ake ka zauna kamar yadda ake zaman sallah.
Haka ne.
Amma ba zama ne na sujada ba. Ko ba lalle sai ka sunkuya ka nemi kai goshin ka, a'a, daga wannan zaman da kai zaka iya wa sarki addu'a.
Kwarai da gaske.
Allah ya taimaki sarki.
Haka ne.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Haka ne.
Allah ya sa sarki duk wannan addu'o'in ne.
Shi dai sarki a duk inda yake yana son ladabi, biyayya Sosai, ba ma kuma ba duk wani babba.
Sosai kuwa. Sannan kalamai na fada.
Kwarai da gaske.
Akwai kalamai da ake yi ko da a gaban sarki misali ko a waje ne, ba ma a cikin gida din ba.
Haka ne.
Sannan akwai batutuwa da ya taɓo batun maganar idan aka zauna akwai inda ake zama a soran baƙi nan. Zaman da ake a nan ana ganawa da mata, ana ba mata damar su, ko gaisuwar sallah ko gaisuwar juma'a ko wata ta'aziyya. Idan an yi wa sarki rasuwa za a yi mata ta'aziyya, ko za a yi wa sarki jaje, ko za a ce sarki murna ya samu wani abu, ya samu ƙarin girma, ko an masa wani abu na bajinta a ƙasashen waje misali, ana so a taya shi murna.
Haka ne.
Akwai tsarin da ake bi na matan gida, mata kashi daban-daban. Akwai ita wadda take shigowa da matan, mai sauran baki kenan, ita ce take shigowa da su. Kowane gurkuni na mata kamar yadda ya bayani, in suka shigo za a ce waɗannan su ne matan wani.
Su ne kaza.
Idan matan Galadima ne za a ce wannan matan Galadima ne. Idan matan sarkin Dogare ne za a ce wannan matan sarkin Dogare ne ko iyalin sarkin Dogare ne.
Ita dai ita ce mai bayani.
Ita ce mai bayani. Ita ce kamar jagora a wannan soran.
Haka ne. Haka ne.
Idan sarki ya zauna kamar sarki a hannun yake.
Haka ne.
Maganar abin nan, maganar a waje, zaman da ake na fadanci a waje, na a ce sarkin dogarai ko sallama ko ai babu su.
Babu.
Sun yi sallama da sarki, sarki ya shiga gida.
Haka ne.
Su yanzu yana hannun su, sarki na hannun mata.
To lallai kam.
Saboda haka zai gabatar da su, a zo rukuni rukuni, a abin nan, a ba su dama su gaishe da sarki kuma su yi sallama. Sarki kuma a lokacin nan, kamar yadda muka sani muka ji labarin, wanda ban san ba haka yi ba, san haka yake ba.
Haka ne.
Ba magana rawani a lokacin nan, sarki na cire rawaninsa. Wani lokaci daga ya cire alkyabba.
Ya cire alkyabbarsa kamar wancan satin dama yayi wannan bayanin.
Yawwa, ya ce daga shi sai sai yan shara ma da hula tashi ka cika naci, ka san ta kin san ta?
Kayan To Tashi kafiya na ce wanda ake kawowa daga Makka.
Kafiya naci. Wanda ake daga Makka, idan yara sun zauna sun dame ka, tashi kashi Maka.
Da sai a miƙa masa. Sai a gurguje kalmar nan ta ƙarshe, ungwayya.
Eh, ungwai, yawwa.
A gurguje, sauran mu minti 1.
Wannan kalmar ba kuma gashi yana ta yi mun ƙoƙarin fassara ta.
Gaskiya kam.
Wato ni da na ji ta ma sai na ji wani gwaranci ne.
To.
Amma Hausa ce fa.
To amma ka ji ai shi ya ce sarki yakan yi amfani da ita.
Sarki yakan yi Sarki marigayi Ado Bayero da marigayi sarki Alhaji wato Abdullahi Bayero.
marigayi, ƙwarai da gaske. Allah sarki.
Duk suna amfani da yawan amfani da wannan kalmomin.
Haka ne.
Wato kamar addu'a ce da amsa gaisuwa da ake wa sarki. Maimakon ka faɗi kin san akwai kalmomi da muke ko a Turanci akwai, a Larabci akwai, a Hausa ma mun fi samun wannan kalmomin.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ana aro kalma ba Hausa ba ce, amma sai a Shigar da wani abu cikinta sai a mai da ita Hausa a dinga amfani da ita.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To haka idan aka yi masa zai shine yake cewa ungwayya da To bari mu tashi da ungwayya.
Ungwayya, ungwayya. To kaga Baba Hamisu ya ga mana, ya ce ba wani fasakwace ma ya yi masa magana, ya ce masa ungwayya.
Gaskiya. Kwarai da gaske.
Kaga kenan Sokoto ma suna amfani da wannan kalmar.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin, insha Allah.
Masu kallon mu, fatan mu kun ji daɗin kasancewa da shirin namu na Ina Kwana na wannan rana. Baba Huguma. Sai sallama da masu kallo.
Masu kallon mu, muna godiya kamar kullum dai, godiyan mu da farin cikin mu gare ku ba za ta ƙare ba. Zumuncin da ake nuna mana, ake kasancewa da mu a gidan talabijin da rediyo na Muhasa, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Kasuwancin ku Allah ya burinka musu kasuwancin ku.
Amin.
Ma'aikata Allah ya ƙara muku girma. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Roƙon da muke shine wannan gida mai albarka ku ƙara mana ƙwarin gwiwa a zo a ɗau nauye-nauyen shirye-shiryen mu. Farashin mu mai sauƙi ne, Hajiya Binta.
Gaskiya ne.
Ake cewa kuɗin Laraba.
Kuɗin Laraba ne da ake biya ba.
Ko ya san kuɗin Laraba Islamiyya ba wani abin kuɗi ne mai yawa ba. Kuɗi da ake tallafawa malamai su ji daɗin koyar da ku.
Gaskiya ne.
Saboda haka a zo a ɗau nauyin shirye-shiryen mu, za mu ba da dama a kan farashi mai sauƙi, a sa haja a ciki, kuma ku ba da gudunmawa.
Ko saka haja a cikin shirin ba.
Gida ne mai ƙoƙarin kishi addini, mai ƙoƙarin kare kishin addinin Musulunci, mai ƙoƙarin kare al'adar Bahaushe mai kyau da kuma kawar da duk abin da ba a so. Muna godiya, a huta lafiya.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin wannan shiri ya zo gare ku. Sunana Binta Abba ya kasi da na jagoranci shirin nake cewa ku kasance da mu idan Allah ya kai mu gobe Alhamis domin kasancewa da wani sabon shirin na Ina Kwana. A huta lafiya.